Tantiranci ko karuwanci, littafi na 12. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, da ahalinsa da sabansa da ma'ana suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafin tantiranci ko karuwanci, littafi na 12. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda Abdul yana jin fitanta daga gidan nan zuciyarsa ta fara hango masa fuskar Zainab da ta Rahama. Tabɗijan shine abin da ya ce a bayyane, dan gaskiya ba zai iya sakin Zainab ba, dan dama ya daɗe yana jin wani yanayi a jikinsa idan yana tare da ita. Babu makawa wannan shine yanayin, ita ma yana son ta, yana son rayuwa da ita, amma fa gaskiya ba zai iya rayuwa babu Rahama ba, dan yana sane da son da ya yi mata. Jikinta, murmushinta, shagwabarta, maganarta sun saba. Come on my baby, na shirya tsaftatacciyar rayuwar aure da ke, babu abin da zai kai ki garin Jos ba tare da cikina ba. Abdul ya ƙara faɗin hakan a bayyane da ficewa daga cikin gidan da gudu-gudu don zuwa tarota. Littafin da ya samu rubutu daga Rahama Muhammad Rufa'i na Lele, wanda ni Sadiq Namiji nake karanto muku shi. Mai taken tantiranci ko karuwanci. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba sai in ce mu tafi kai tsaye, musamman ma mutanen mu da masoyan mu. Da ke unguwar manya ce, san ma bata ci karo da kowa ba. Haka layin yake shiru, babu ma irin hargowar nan irin unguwar talakawa. Haka take tafi tana jan akwatinta tana kuka sosai. A haka ya cin mata, ya sha gabanta yana ce mata, dan Allah mai bebe ki saurare ni, ki zo mu je gida ki ji abin da zan gaya miki, kin ji? Nan ta kalle shi idan ta yayi jajir ta ce, ba zan saurare ka ba, sannan ba zan koma gidan ba. Ka fita daga harkata tun kan ma na yi maka abin da baka taɓa tunanin aikatawa a gare ni ba. Bai bari ta kai ƙarshen zancen nata da numfashi ba, ya yi ƙoƙarin raba ta da akwatin nan nata na hannunta. Nan ko faɗa ya kaure tana ja yana ja. Ya ce, a matsayina na mijinki ban yarje miki ki ƙara ko da ta kuɗe ne daga inda kike ba don tafiya gidanku. Ta ce, ko ka yarje ko baka yarje ba sai na tafi gidanmu, ka je can ka rayu da antin taka. San ma ba su yi aune ba sai ganin momi suka yi ta tsaye da motar ta a gabansu. Dama gidan nasu take son zuwa dan ta lallashi Rahama kan auren Abdul ɗin. Bata san mata ta da hankalinta ba, shi yasa mata ta so yanzu tun kan ma a kawo Zainab ɗin gidan. Kallon su ta yi da mamaki ta ce, ha, me yake faruwa da ku kuke jani in jaka akan titi? Kallon ta suka yi tare da sakin akwatin, sai ta hau ƙare musu kallo tana nazartar su. Rahimat, ina zaki da akwati haka a daidai wannan lokacin? Gashi kuma fuskar ki ma a jeme, da alama ma kuka kika yi. Kuma ma kina kan yin, ko ma in ce kina kan kukan. Mummy ta ƙara yin magana a karo na biyu tare da bayyanar da mamaki akan fuskarta. Nan Rahman ta turo baki gaba, ta ƙara fashewa da kuka tana cewa, Momi, garin mu zan tafi, wallahi ba zan iya zama da kishiya ba. A ce aure na ko shekara ban yi ba ya je yo min kishiya, kuma ma ya rasa ma wacce zai auro min sai antinsa Zainab, wacce ma yake matuƙar so, wacce duk sanda ma za mu zauna da shi don hira sai ya sako min hirarta da yadda ma yake santa. Gaskiya ni takarda zai bani, ba zan zauna da shi ba. Ta ƙara shi zancen nata da ƙara bolum ɗin kukanta. Mummy ta kama baki, san ma bata yi zaton Rahaman za ta yi kishi haka ba. Gaskiya ta yi mamakin ta matuƙa kuma ta ƙara jin ƙaunarta a ranta, don an ce baka da masoyi sai mai son ɗanka. Haka ta mai da kallonta ga Abdul ta ga duk ya biya zama wani iri, nan tausayinsa ya kama ta, wato tun kan ma a kawo Zainab ɗin ma ya fara fuskantar wata rayuwa ko? Momi, ki ce wani abu mana. Abdul ya faɗi haka ne cikin wani hali yana mai kallon momin tasa. Maza maza ku wuce mu je gidan naku. Momin ta ce da su hakan tana mai jan motar ta zuwa gidan nasu. Rahama ta kalle shi ganin yayi saurin jan akwatin nata ta ce, wallahi zan yi maganin ka ne idan ma har kana ce sai na ci gaba da rayuwa da kai. Ba komai my baby, idan ma har zan dinga ganin kyakkyawan fuskar ki a koda yaushe ba zan damu da wata rayuwar da zan fuskanta daga gare ki ba. Galla masa harara ta yi da yin ƙofa ta wuce shi ya bi bayanta da kallo. Komai nata abun burgewa ne kamar dai yadda antin tasa Zainab take. Kai, zan sha fara da wannan yarinyan fa. Ya faɗi hakan ne a bayyane. A nan falon Rahaman da suke zaune su ukun, Momi ta kalli Rahama ta ce, ‘yata, gaya min meye matsalar ki. Cikin shugaba ta ce, ni Momi a yanzu matsala ta ɗaya ce, shine ya bani takardata, ba zan iya rayuwa da shi ba da antinsa Zainab. Momi kashe ni Abdul yake sanyi tun kan ma kwana na su ƙare. Banda haka ki duba fa Momi, ban shekara cikin gidansa ba yayo min kishiya, kuma ma bai tashi gaya min ba sai ranar da za a kawo ta matsayin matarsa. Sannan ya rasa ma wacce zai aura sai ma wacce ma kullum take cikin bakinsa, sannan ya ce ba zan ce ban takardar sake na ba. Momi ta yi murmushi da kallon Abdul ɗin ta ce, to kai ka ji laifinka, san ma baka kyauta mata ba, kuma ma mu ne manyan masu laifi a gare ta da muka yarje maka yi mata kishiya bayan ma ba ta wani daɗe a gidanka ba. Sannan Baka tashi gaya mata ba sai ran da ma za a kawo mata kishiyar, don haka ka bata takardar sakinta. Abdul ya yi saurin kallon momin tashi ya ce, "Na san na yi laifi momi, don Allah a yafe min. Ina son matata, ina son rayuwa da ita. Ni yanzu ba na son ka, tunda kana so na, da a ce kana so na ai da ba za ka yi min kishiya ba." Rahama ta kasa shi da faɗin hakan a fusace kamar ma za ta shaƙe masa maƙogoro. Shi dai sun koyar da kai kawai ya ƙasa, ya dai san ko sama da ƙasa za ta haɗe ba zai ba da takardar sakin nata ba. Mummy ta girgiza kai, gaskiya Rahama na da kishi. Wannan idan ba ta yi a hankali ba fa Zainab za ta iya gara ta idan ta so yi mata mugunta. A hankali momin ta rungumo ta jikinta ta ce, "Kwantar da hankalinki ‘yata, ba dai sakin ki kike so yayi ba?" Ɗaga mata kai ta yi, sai momin ta ci gaba da cewa, "Yanzu zan sanya shi ya sake ki, amma sai kin ban amsa guda biyu kacal." A hankali Raman ta ce, "Ina jin ki momi, wata amsa ce?" "Yauwa my daughter, amsa ta farko da zaki ban ita ce, yanzu idan ya sake ki me zaki gaya wa iyayenki da jama'ar gari?" "Momi, zan gaya musu ni na ce ya sake ni idan ma ba zan dan ma ba zan iya zama da kishiya da yi min ba." Mummy ta ce, "Good. Tambaya ta biyu a nan, idan suka ce yanzu akan kishiya kika kashe aurenki, me kuma zaki iya ce musu?" "Zan ce musu eh. Dan ma ban shirya zama da ita cikin lokaci kankani haka ba." "Good my daughter. Idan suka ce miki me yasa kika ce haka, me zaki ce musu?" Shiru Rahama ta yi, can ta ce, "Gaskiya babu abun da zan iya ce musu." "Kin ga kenan za su yi miki kallon wawuya wacce ma take da guntun kishi, sannan wacce kishi ma tafi ƙarfinta. Dan kawai dai mijinki ya auro miki ita, sai kika fice daga gidan kika bar mata gidan ko? To, a matsayina na mahaifiyar Abdul ina baki shawara da ki natsu ki zauna ɗakin mijinki lafiya, ki kama Allah da manzansa, ki kama mijinki, ki bi ladabi da biyayya, ki sa ma ranki har yanzu kina rayuwa ne da mijinki ba tare da wata kishiya ba. Idan har kina son a yi miki kallon isasshiyar mace kenan, wacce tafi ƙarfin kishiyarta, to dole sai kin yi haƙuri my daughter. Kin sa ma zuciyarki dangana, sannan ina son ki ba ma Abdul ɗin farin ciki. Dan na yarda da ƙaunar da yake miki, ina son ki da shi, ina son rayuwa da ke matsayin surukata. Dan Allah dan Annabi ki goge tunanin barin gidan Abdul. Wallahi my daughter kun dace da juna ke da shi. Ina roƙon wannan alfarma da ki bar wannan batu ya shige. Kin ji my daughter?" Shiru Rahama ta tana tunanin zantukan momin su. Tabbas idan ta tafi za a ce Zainab ɗin ne ta fi ƙarfinta. Gwara ma ta zauna a ɗakin ta ma ta nuna ma Zainab ɗin ma bata kai matsayin da za ta tafi gidansu saboda ita ba. A hankali ta ce da momi, "To momi, zan yi yadda kika ce insha Allah." "Yauwa ‘yata, ko kefa, sannan daga yanzu idan wani abu ya faru tsakankanin ku ina son ki fara zuwa ki gaya min ko kuma ki kira a waya kafin nan ki tunanin tafiya garin ku, kin ji ko?" "To momi, zan yi yadda kika ce." "Madalla, yanzu bari na koma gida, na san ana can ana jira na." Momi ta faɗi haka ne tana mai tashi da kallon Abdul ta ci gaba da cewa, "Ka zo gida ka same ni duk dare." "To," Abdul ya ce mata da tashi don yi mata rakiya. Sanda ya ɗaga ya ga kulewar motarta daga layin nasu sannan ya dawo gida. Bai ga Rahama a falonsa ba sai can a bedroom ɗinta tana mai da kayanta cikin durowa. Ya je rungumo ta ta baya, nan ko ta zare kanta daga jikinsa ta waro masa fararen idonta ta ce, "Ka kama kanka malam, kar ka ga dan mamomi ta hana ni tafiya ka yi tunanin ma komai ya wuce ne. A'a, komai bai wuce ba, don wallahi ba za ka yi min kishiya a banza ba. Don haka daga yau kar ka ƙara shiga harkata, don idan ka ƙara shiga zan yi maka abin da baka tuna." Bai bar ta ta ƙara ba, ya jawo ta ga baki ɗaya jikinsa ya matse mata jikin nata a gangar jikinsa wajen aika mata da wani mugu-mugun kiss wanda ma ya kashe mata gabaki ɗaya jikinta da ma bakinta. Haka ta dinga mai mutsul-mutsul, bai ma barta ba sanda ya tabbatar ya gama kashe mata jiki ta yi laƙwas. Sannan ya zaunar da ita a gefen gado ya durƙusa a gabanta ya ce, "Da gaske nake, ba zan iya rayuwa babu ke ba. Ban san yaushe ne, wata rana ne, a wani lokaci ne na fara ƙaunar ki ba. Don Allah mai so na ki yi min afuwa ki yafe min, ba zan ƙara yi miki kishiya ba har ƙarshen rayuwa." Ya faɗi hakan yana mai sake mata hannuwa da kama kunnuwansa alamar ma ban haƙuri. Kawar da fuskarta ta yi, hawaye ya zubo mata a cikin idanuwanta. Cikin shagwaɓa ta ce, "Haka kawai na ji zuciyata na magana a kanka. Da na saurari maganar tata da kyau sai na gane zaurance take min kan ba wani namiji da zan so sama da kai a duk faɗin duniyan nan. Shine na shirya zan gaya maka don mu sake rayuwa. Sai kawai ka zo min da batun ma ka yi min kishiya.
Ni dai ba na son ta, ba na ƙaunar ta, ba na son antin nan taka kwata-kwata. Ta ƙarashe magana da fashewa da sabon kuka mai sauti. Rungumo ta ya hau rarrashinta yana cewa, ni naki ne ke kaɗai my baby, dan ke ce matar Abdul ta farko, sam bai isa canza hakan ba. Zan baki farin ciki baby na, dan na tabbatar miki Anti Zainab ba za ta taɓa shiga soyayyata da ke ba. Come on my baby, kwantar da hankalinki, dan masifar son ki fa ba zan taɓa fifita wata mace a kanki ba. Yana zuwa nan a zancen nashi ta kalle shi ta ce, ka tabbatar? Ɗaga mata kai yayi alamar tabbatarwa. Nan ta shige masa sosai fiye ma da yadda ya rungumo ta ɗazu, har tana sakin ajiyar zuciya alamar ta ji daɗin abin da ya faɗa mata. Sun ɗauki lokaci haka suna masu jin ɗumin junansu, amma babu fa abin da suke ko kuma 'yan gulma. Suna niyyar raba jikinsu da na juna ne kawai suka juyo masu kawo kayan amarya suna kwaɗa sallama. Abdul ya raba jikinsa da nata, ya sakar mata kiss a kumatu ya ce, baby, tashi jiki ki ji da su. Kin san yanzu kin zama babba, an kawo miki ita ne dan a danƙa miki amanarta. Dan Allah my baby, ki saki ranki, kar su gane kin yi kuka, kin ji? Murmushin yaƙe ta sakar masa. Ganin hakan sai ya fice ta cikin ɗakin nata ta wata ƙofa daban da za ta sada shi da sashensa kai tsaye. Haka Rahama ta saka wani hijabinta ta fito falon tana gaishe su. Ba wasu ba ne, 'yan gidan su Zainab ɗin ne. Haka suka musu nasiha, kana suka ce duk da Zainab ta girmi Rahama, dole ne ta ba Rahama girmanta na matsayinta na uwar gidanta, sai dai kuma kar hakan ya ba Rahama damar yi mata abin da ta ga dama. Haka dai suka gama yi musu nasihar da ta dace, kana suka je suka kai Zainab ɗin ɗakinta, suka gyara mata kicin kamar dai yadda aka ma Rahama, don ita ma daɗi ya sauwaƙe mata komai sai kayan kicin ɗin. Haka suka watse suka bar Zainab ɗin ita ma a gidan, kamar yadda dangin Rahama suka watse suka bar ta ita ma a gidan. Abdul nufan sashinsa wata ƙaramar waya sai ɗauka ya fice daga gidan don zuwa wajen Amir su ɗan tattauna. Ya same shi dai a gidansu ɗakin Abdul ɗin na da, yana kwance ne, da alama ma yana huta gajiya ne. Yana ko ganin sai tashi yana cewa, ɗan uwa, ya ka ji da mutuniyar taka? Ya ce, da ke akwai so, ban wani sha wahala sosai ba. Dan Allah Amir, ya ake zama da mata biyu? Wallahi ban sanya abun yake ba. Kaga soyayyar ma kawai dai ina daurewa ne, ba iya ta na yi ba. Dariya sosai Amir yayi ya ce, baka san ma yadda ake ba ko? Kawai dai malam ka share, ka matse, ka zama babban mutum. Kar ka fifita kowa a cikin su, komai za ka yi ka yi don Allah. Hakan zai sa ka zauna lafiya da su. Kaga mu bar batunka mu kama nawa kawai. Ɗazun fitowa ta daga gidanka, maman Umma Kati ta kira ni tana gaya min na turo iyayena kan batun auren namu. Idan ma soyayyar tamu ta gaskiya ce. Da sauri Abdul ya waro ido cikin murna ya ce, wow dan uwa, na taya ka murna, na taya ka murna sosai fa. Yanzu ka gaya musu, ka gaya musu baba ne? Eh, na gaya musu dawowa ta yanzu. Har ma suna min tsiwar wai ko dan ma na ga an ƙara baka mata ne. Yau shine dai na kira maman Umma Katin. Nan na ce musu wallahi ita ta kira ni, ni ban ma kira ta ba. Suka ce to Allah ya kai mu goben za su. A nan na roƙe su kan a saka musu rana don wallahi auren nake so da sauri. Abdul ya murmushi ya ce, hakan yayi ai, gaskiya na yi murna sosai da jin haka. Kai ma za ka zamo ango ka sha ni'imar aure kenan. Murmushi Amir ya mai da cewa, yanzu dai za ka ɗauki hutu a ofis ko? Kai dai bari, ina son na ji bebi na da kyau. Ga Anti Zainab. Kai dai kawai ka min addu'a kawai. Amir ya tuntsire dariya ce, na kasa yadda da cewarka na wai har yanzu babu abin da ya shiga tsakaninka da Rahama. Ka yarda Amir, wallahi ba zan maka ƙarya ba. In dan na ji abin da kake ji na tabbatar da dole ƙyallin amarci ya bayyana a gare ni, matuƙar dai ina jin abin da ka ji a baya. Kuma ka san da ɗauki na zan gaya maka dan na huta da gorinka ko? Ok, to Allah ya ji ƙan Rahama yau. Amma na ji baƙin cikin yadda za a mata, za a ma antina PDP. Abdul ya murmushi dan ma bai gaya ma Amir ɗin auren kisan wuta ne tsakankanin su shi da Zainab ɗin ba, kamar yadda da yardar hakan ne Zainab ɗin ta aminta. Don haka ce masa yauwa, ina son na gaya maka ina son a sato min Salisu yanzu, zan yi mishi wasu tambayoyi ne. Amir ya ce, har na ji gabana ya faɗi, in ce yau kuma ka dawo da ɗabi'un namu ne. Abdul ya murmushi ce, ko kaɗan, Kawai dai ina son na yi mishi tambayoyi ne. Ok, yanzu sai mu nemi su Abba ta ɓare ko? Na san kan kabar nan ma sun cika maka aiki. Haka ko suka yi, suka kira abokan nasu masu ɗaukar musu mutane a da, suka gaya musu ƙudurinsu. Nan ko cikin girmamawa suka amsa musu. Haka ko Abdul ɗin bai bar ɗakin Amir ɗin ba, suka kira shi suka ce sun cika aiki. Da sauri ko Abdul ya yi gidansu ta ƙofar baya ya shige ɗakin da yake da tabbacin Salisun yana ciki. Ya same shi zaune kan wannan dai kujerar, sun yi mai ɗaurin nasu nan da suka saba. Abdul ya kunce shi da yayyafa mai ruwa. Bayan ya dawo hayyacinsa, jan wata kujera Abdul ɗin ya zauna a gefensa, suna masu kallon juna. Abdul, me kuma ya faru? Me za ka yi min bayan ka canza a yanzu? Ba ka aikata wannan harka. Salisu ya faɗi haka ne cikin wani hali. Jan numfashi Abdul ɗin ya yi da cewa, ba abin da zan maka. Kawai ina so ne yanzu ka faɗa min abin da zan gaya maka a rekod ɗin wayana. Salisu, ban auri Zainab dan na sake ta ba ta koma gidanka. Na aure ta ne dan na yi tsaftataccen zaman aure da ita. Dan ina son farin cikinta. Idan har na sake ta ta koma gidanka, ba za ka canza mata kamar yadda kake mata daɗin baki a yanzu ba. Wallahi ba ka son Zainab Salisu, ba ka son rayuwar aure da ita yadda ya dace. Ni ne na gane hakan, hakan yasa na yi maka mummunar tsana, don ita son ka take ga baki ɗaya, kuma ta fi kowa sanin ba ta iya so. Ba ta iya so ba. Idan ma za ta so abu, son shi take ga baki ɗaya kuma da gaske. Me zai sa ma ba za ka mata adalci ka bar ta ta samu wanda ya dace da ita ba? Sai kawai dai ka lallaɓo kana ɓata mata tunani don tsabar ma baƙin hali da mugunta irin taka. Yanzu dai zan kunna rekod nawa. Ina son ka ce ba ka son ta, ba ka ƙaunarta, dama yaudarar ta kake yi don kana da wacce ma kake so kake ƙauna, wato 'yar uwarka. Amma ita son jikinta kawai kake so, shi yasa ma kake son ci gaba da rayuwa da ita. Kuma ma za ka yi maganar ne kamar kana gaya ma wani abokinka. Cikin baƙin ciki da ɓacin rai Salisu ya ce, Abdul, mu ma fa tantirancin nan fa mun iya shi. Ban ga dalilin da zai sa na faɗi hakan bayan na san ƙarya ne ba. Ina son Zainab, ina ƙaunar ta fiye da tunanin mai tunani. Akan wani dalili ne za ka saka min magana a baki ka ce min sai na furta? Gaskiya ba zai yiwu ba. Dan ma ina son matata, ina kuma son rayuwa da ita. Sannan na canza halina, ina kyautata zaton ma za ta ji daɗin rayuwar aure da ni a yanzu. Dan ban taɓa jin ƙaunarta kamar wannan lokaci ba. Yayi gaskiya taurin kanka zai kai ka ma ya baro ka. Abdul ya katse shi da faɗin hakan yana ci gaba da cewa, a yanzu dai Zainab matata ce ko? Ina son ta, ina ƙaunar ta fiye da yadda kake zato. Zan yi rayuwa da ita, rayuwar da har ta mutu ma ba za ta yi Allah wadai da ita ba. Bayan tsanarka da nake ji a zuciyata a yanzu haka, har da kishinta cikin raina. Wallahi idan kai kuskuren son raba ni da ita, ba abin da zai hana ni kashe ka. Kuma yanzu zan kunna rekod, kai abin da na ce maka tun kan ma na illatar da rayuwarka. Abdul na faɗin hakan ya kunna wajen rekodin a wayarsa, ya matsar da wayar gaban Salisu, ya yi masa alama da ido akan ya fara magana. Aiko cikin baƙin ciki da jin tsanar Abdul ɗin a ransa ya fara cewa, Aliyu, ni fa ba na son Zainab, ba son Zainab nake ba. Kawai dai ina son jikinta ne, yaudarar ta kawai nake, ‘yar uwata nake so, nake son aura, in gina rayuwa mai inganci da ita. Yana zuwa nan a zancensa Abdul ɗin ya ɗauke wayarsa da saving ɗin record ɗin. Sai Salisu ya fashe da kuka, wallahi yana son matarsa matuƙa da gaske. Zainab ta yi a rayuwa. Sam Abdul bai bi ta kan kukansa ba, ya make masa ƙiya nan take koyi sume. Abdul ya murmushin mugunta ya kira ya wayanta suka kawo mai shi. Wai ya kira wayanda suka kawo masa shi, ya ce su fidda shi su je su yadda shi akan hanyar gidansu. To suka ce mai, sannan Abdul ɗin ya fita ya koma wajen Amir zuciyarsa cike da farin ciki. Sai kusan ƙarfe 9 Abdul ɗin da Amir suka zo gidan. Sashin Rahama suka yi dare, sai dai fa sun ga tashin hankali. Sashin a kulle yake. Da alama mata yi bacci ne, dan ma sun ga ma wutan sashin nata ma duk a kashe. Abdul ya ce ma Amir ɗin su ajiye ma Rahama tata kazar a falonsa, da safe ta yi amfani da ita. Zainab na kwance a kujera da wani littafi a hannunta tana karantawa. Wai littafin sunan shi Ya Faru a Kan Kaina.
Da alama Rahama na Lele su biyu kaɗai ta bawa karantawa, wato ita da Nufaisat marigayiya mata a gidan Adams likitan zuciya. Dan Amir dai ya ga sabo a jerin littattafan, san ma bai san da zaman wannan ba, kasancewar shi ma abocin bibiyar littattafan Hausa. Anti, karatu kike ne a daidai wannan lokacin kamar ma ba amarya ba? Zainab ta harare Amir mai wannan furucin ta ce, eh, karatu nake, ya zan yi da marubuciyar ta riga da ta kalle tunanina. Anya ko yau zan iya bacci ba tare da na karance littafin nan tsab ba? Kan Amir ma ya bata amsa sai Abdul din ya ƙwace littafin daga hannun nata yana faɗin, gaskiya anti, ina son lafiyarki. Ya dace yau mu ganki kan gado lulluɓe cikin bargo don huta gajiyarki. Abdul, littafin ya shiga raina ne, don Allah ka bani na ƙarasa. Tab, ni fa yau ango ne. Kawai dai ki haƙura ma sai Allah ya kai mu gobe. Kan ta yi magana Amir ya ce, anti, ga wannan kici zai miki daɗi sosai. Ya faɗi hakan ne da ajiye mata ledar kazarta guda da babbar madara. Kana ya nufi hanyar fita yana ci gaba da cewa, zo ka kulle gidan Abdul, ba zan ma zauna hirar ba dan ma ka san momina nema na. To Abdul ya ce mai suka fice daga falon. Sai Zainab ɗin ta bi ledar da kallo kawai. Abdul na dawowa ya ganta a ƙofar sashinta tana naɗe hannayenta tana ce mai, ka san ba wai auren gaskiya muka yi ba ko? Me yasa ma kuka saya min kaza kuma ma har ma kana cewa kai ango ne yau? Murmushi Abdul ya mata da faɗin, anti kenan, idan na ce ma Amir ƙarya kar ya siya kazar zai zargi wani abu. Wannan ya sa ma na bar shi ya siya, sannan ai ba ƙarya na faɗi ba, ni ango ne. Ko kina da damar canza hakan ne a gare ni? Hararsa ta yi sai ya ja ta zuwa bedroom nata, sannan ya zaunar da ita gefen gado ya kama hannuwanta da ci gaba da cewa, anti, anti, ki kwanta ki bacci, baccin natsuwa don ya ƙarfafa miki gwiwa da kwanciyar hankali. Domin ba na son ki fara tsorata da batun shirinmu da ke tun yanzu. Gyaɗa masa kai ta yi da cewa, babu tsoro cikin zuciyata Abdul, don na san ba za ka taɓa bani kunya ba. Maza maza ka je ka duba Rama don na kamar ma tana cikin wani hali ɗazu da aka haɗa mu don yi mana nasiha. Kiss ya sakar mata a hannun nata da tashi ya fice daga ɗakin, sai ta bi bayansa kawai da kallo. Direct sashin sai nufa, sanda ya yi wanka ya yi sallah raka'a biyu kan Allah ma ya haɗa masa kansu, sannan ya kawo masa sauƙi kan dukkanin lamuransa, sannan ya koma sashin Zainab ɗin. Lokacin tana cikin bargo bacci na son ɗaukar ta. A hankali ya zauna kusa da ita ɗan yaye mata bargon suka haɗa ido don suka ji wani kala a jikinsu tare. A zuciyarsu ganin tun da suke ba su ma taɓa ganin juna cikin bacci ba. A hankali Abdul ɗin yake ce mata, anti, ina neman wata alfarma a gunki, don Allah zan kwana ɗakin Rahama don ba ta jin daɗi sosai. Ina fatan za ki yarje min da kore mugun tunani daga zuciyata. Tashi Zainab ta yi da ƙara tsaye da idonta a kansa ta ce, har ka ma manta da cewa auren kisan wuta ne a tsakankaninmu? Me zai sa ma ka tsaya ɓata lokacinka wajen tambaya ta don ma za ka kwana a ɗakin Rahama? Duk da haka anti, da rashin dacewa idan ban tambaye ki ba. Kawai dai yanzu ina so na ji kin amince min koko a'a. Na amince maka Abdul, daga nan har zuwa ranar da alƙawarinmu zai cika ka ban takardar sakina. Kama hannuwanta ya cikin farin ciki ya ce, anti, bayan kyau da kike yi min har muryar ki daɗi take min. Don Allah zan iya yi miki kiss a kumatu? Don Allah kar ki ce min a'a. Murmushi ta mai da ɗaga masa kai alamar eh. Haka ya kai bakinsa daidai saitin kumatunta ya manna mata mai sanyi, kana ya saki hannunta ta tashi har ma ya kai bakin fita sai ta yi saurin tsayar da shi wajen cewa, yanzu kuma haka kawai na ji wani iri a raina. Gaskiya da ciwo a ce ranar farkon auren mijinka ya je ya kwana da kishiyarka. Ko da yake bai dace ma na ji wani abu ba, dan idan na bari ma ya bayyana sai a zarge ni. Ta ƙarashe furucin da murmushi. Juyowa ya yi da cewa, shi ya sa ma na ce ki kau da mugun tunani daga zuciyarki. Sai da safe Abdul, ka ja min ƙofa. Yauwa antina. Ga wayata, don Allah ki shiga wani folder MRE. Za ki ga wani audio mai suna Salisu. Wani saƙo ne wani ya tura min ɗazu. Za ki ji daɗin hirar sosai. Gobe kya bani wayar cikin gobe kya bani wayar. Cikin murmushi Zainab ta karɓa tana cewa, to wato dan ya kasance yana da sunan sahibina shine ma har ma ka yanke kan zan ji daɗinsa sosai ko?
Murmushin yaƙi Abdul ɗin ya yi mata da ficewa daga room ɗin, ya ja mata ƙofar yana mai murmushin mugunta. Ta ƙofar cikin falonsa ya samu ya shiga sashen Rahama. Tana can kwance kan gadonta cikin bargo, idonta biyu, da alama ma ta kasa yin bacci ne. Suna haɗa ido ta wani galla mai harara, sai sakar mata murmushi. Babu ɓata lokaci ya haye gadon ya shige cikin bargon nata da rungumo ta yana cewa, "Na zo taya ki bacci ne fa, tunda dai yau kin sallame ni. San ma ba zan iya bacci babu ke a tare da ni ba." Da ƙarfin tsiya Rahama ta ƙwace kanta ta tashi da kuma kunna ainihin wutar ɗakin mai haske, tana mai waro ido cikin mamaki ta ce, "Ina to ka baro anti amarya?" Abdul ya taɓe baki irin ma bai ma wani damun nan ba ya ce, "Na baro ta a faɗinta mana, sannan na gaya mata ni yau a ɗakin uwar gida zan kwana. Da ke kin san dai ba ta da matsala akan hakan, ta ce min ba damuwa." Ƙarya ne, Rahama ta katse shi da faɗin hakan tana mai hararsa. Kana ta ci gaba da cewa, babu kishiyar da za ta ce ta haƙura da kwanan farko a auren mijinta ya je ga kishiyarta. Kaga ba na so, kar ka ja min wani abu, don Allah ka tashi ka je ɗakin amaryarka. Wallahi ba inda za ni, musamman ma yadda kika ƙaryata ni, ni ba surutu ba ne ya kawo ni nan. Na zo ne mu kwana mu yi bacci bayan ma na karɓi haƙƙina da ya rataya a kanki. Ƙara waro ido Rahama ta yi, musamman ma yadda ta ga yayi wani kicin kicin ta fuska. A hankali ta ce, "Abdul, don Allah ka rufa min asiri ka tashi ka koma sashinta, don babu kyau haka, ba na son ka tashi cikin mutanen nan da suka tashi da shanyayyun jiki, da rashin adalci da ba su ma matansu ba. Don Allah ba don ni ba ka tashi ka je gare ta, ka ji mijina, abun alfahari na." Ta ƙarshe zancen nata ma da shigobe mishi. Murmushi ya yi da zuba ma rigar jikinta ido. Ta yi masa kyau sosai, riga da wando ne ma na bacci ta saka, amma sun manne mata jiki sosai don babu abun da baya gani. Shi ma a hankali ya ce mata, "My baby, lallashi na kike yi?" Ɗaga masa kai ta yi da cewa, "Eh mana, tunda dai na lura shaiɗan na son buga maka ganga ba." Tashin shi ma ya yi da matsawa kusa da ita sosai, ya rungumo ta a jikinsa, suna fuskantar juna, suna jin numfashin junansu, ya ce da ita, "Wallahi baby yau sai kin ban haƙƙina, gwara ma ki saki jikinki na tafiyar da ke a hankali." Tsoro ne ya kama Rahama. Nan hawaye ya fara zubo mata, ta ce, "Abdul, abin da kake shirin aikata ba ƙaramin abu ba ne ba fa." Lashe mata hawaye ya hauyi da aika mata wani shu'umin kiss a wuya. Nan ta rumtse idanuwanta jin yana son raba ta da rigar jikinta. Ai da sauri ta ci gaba da cewa, "Ina jin tsoro, ina jin tsoro, ina jin tsoro." Abdul bai kula ta ba, ganin na abun nan nata sun fito na Fulani. Gaskiya Abdul ya nuna wa Rahama ƙauna matuƙa a wannan dare. Iya abin da zan iya faɗa muku kenan. Yana nuna mata so kamar ma ba zai bata da rai ba, abin da za ku ji kenan. Dan ji ke kamar ma ya cinye ta ɗanye, abin da san kara jaddada muku kenan. Ta ci kukan da ta more don ya yi mata abin da tun da take a rayuwarta bata taɓa jin irin shi ba kwata-kwata. Abin da kuke son ji kenan. Sosai yi mamakin lamarin, wai ya abin ma yake. Ya fa samu Rahama a cikakkiyar mace, san ma bata taɓa ma sanin ɗa namiji ba. Kai gaskiya ya gode wa Allah da ya kare mai ita daga faɗawa tarkon zina. Sosai fa ya ƙara santa, ya ƙara ƙaunarta. Wannan dare babu abin da ya iya sai ma tattalinta. Tana mai masifa yana manne mata, tana ƙunƙuni, tana surutu, tana kuka. Ganinta shi mugu ne, mugunta kaɗai ya mata, don ma babu irin haƙurin da bata bashi ba. Amma ina baya jin ta, baya jin abin da take faɗa. Ta ture shi, ta buge shi, ta hankaɗe shi, amma duk bai abin can ya daina abin nan ɗin ba. Sanda ma ya sumar da ita sannan hankalinsa ma ya kwanta. Shine yanzu kuma zai zo yana wani lallashinta, shi dai yana jin ta tana Allah ya saka mata, ya ƙi kuma ya ce mata kaza. Da ƙyar da siɗin goshi da ya samu ta yadda ya taya ta ta gasa jikinta har ma ta yi wankan tsarki. Ya canza musu zanin gado suka koma gadon. Sanda ya tabbatar bacci ya awon gaba da ita, sannan ya jawo ta jikinsa yana ƙara jin ƙaunarta a cikin ransa. To, tantiranci ko karuwanci kenan kuka saurara daga bakin Nisa da Girma Juan, wanda ya samu rubutu daga Rahama Muhammad Rufa'i na Lele, kamar yadda na sanar da ku a madadin karatuna na ke cewa mu dakata a nan wurin ni da ku duka, saboda dakatawa ta shine dakatawar ku. Littafin tare suke.
Da na gabansa. Kar ku ba ma kanku wahala wurin jinkirin neman shi, saboda a tare suke. Inda kika samu wannan, ki tambaye su, za su baki wancan. Na san dai in ta hannuna kika samu, tare ne zan tura miki su. Wataƙila aka samu kuskure ba ta hannuna kika samu ba ko yanayin rayuwa. To duk wanda ya baki littafin ya baki da in bai baki na gaba ba, to tare suke. Na dai tabbatar miki. Ko in ce na tabbatar maka. Saboda haka mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Ma'asalama.